Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
A kwanan nan ne dai jaruma Rahama Sadau ta sha soke-soke da zage-zage daga mutane har da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a masana'antar harkar fim akan irin shigar da aka ga ta yi a lokacin ranar murnar zagayowar haihuwarta. Fitacciya Rahama Sadau ta ce a kasuwa take, duk mai son ɗaukanta sai ya zo, a hirarta ta musamman da ta yi da Fim Magazine bayan buɗe gidan tuwo-tuwo da ta yi mai suna Sadau's Home. A hirar nasu sun taɓo abubuwa da dama, kama daga buɗe sabon shagonta mai suna Sadau's Home da dalilin buɗe shi, haka zalika zuwa maganar fina-finan da suka yi da fitaccen mawaƙi Akon na ƙasar Amurka, wato a Hollywood, da kuma irin zage-zagen da ake mata a social media, sai matsayinta a Kannywood a yanzu. Haka zalika kuma ya ake ciki dangane da maganar aure. A hirar tasu, fitacciyar jaruma ta bayyana dalilin da ya sa ta buɗe Sadau's Home shine don ta haɗa sana'o'inta a gu ɗaya, don ganin ba sai ta kama shaguna a gurare daban-daban ba. Sai kuma ƙannen nata kowannensu da sana'ar da take yi, a don haka ta ga ya kamata su haɗa sana'ar a guri guda, inda ta ce ɗaya makeup artist ce, ɗaya kuma chef ce, wato ƙwararriya a fannin girke-girke. Dangane da maganar fina-finan da ta yi a Hollywood kuwa, cewa ta yi fina-finan Hollywood ba kamar na Kannywood ba ne, domin su tun daga ɗaukar fim ɗinsu har zuwa editing yakan ɗauki lokaci daga shekara ne zuwa shekara 2 ko fiye ma da hakan. A don haka ko ba daɗe ko ba jima na san za su fito ne. Maganan matsayinta ko a Kannywood, cewa ta yi har yanzu ita jaruma ce a Kannywood. Bayan gamawanta kuwa sai abubuwa suka yi mata yawa. Dalilin da ya sa ba a ganinta a fina-finai daga shekara 1 zuwa 2 yanzu sai jifa-jifa saboda makaranta da ta koma ne. Gashi kuma Rahama Sadau a yanzu ta zama mai tuwo-tuwo, inda ta fashe da dariya bayan faɗin hakan a cikin hirar tasu. Inda ta ƙara da cewa kwanan nan za ku ga fina-finai na, domin kwanan nan zan shiga wani sabon aikin. Sai dai na dai fi fitowa ne a fina-finan kudancin ƙasan a yanzu. In aka kula yanzu fina-finan Hausa ba kasuwa, ba kowa ke iya cire kuɗinsa ya yi ba, saboda ko ya yi a Kano kawai za ka iya haskawa ka samu kuɗi. Dangane da zage-zagen ko da ake mata a social media, da aka yi mata tambaya a kai, sai Rahama Sadau ta kada baki ta ce ita ko a haɓar zaninta, domin mutane ne ke jin surutan ba ita ba. Ta ce ni duk surutai ko zage-zage da ake yi ni ba na gani, domin masu yi su suka ɗaura wa kansu kuma zaɓa wa kansu yin hakan. Duk wata magana da kaga ana yi ba mai daɗewa ba ne, za ka ga an barta an kama wani. Ko da ko a yau hijabi aka ganni da shi, sai wasu sun yi ta surutai a kai. So kawai just be yourself shine. So duk wata magana ba na ɗaukar shi wani abu, da na yi na wuce gun shi kenan. Kaga masu yin hakan is their opinion, ni haka na ɗauke shi. Kaga ga masu yin haka duk surutun da za su yi sai dai a social media ko Instagram ɗin kawai, amma da zaran sun ganka face to face ba za su iya yin hakan ba. So to me is their opinion. A game da maganar aure kuwa, cewa ta yi babu kowa a yanzu, amma duk mai shirin son ɗaukar Rahama Sadau ƙofa buɗe take, ya zo ya ɗauka inda aure ne, in kuma da rabonsa. Sannan ga masu cewa akwai soyayya tsakaninta da Sadiq Sani Sadiq, ta ce a'a, shi aminina ne kuma makusancina ne fiye da kowa a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Wasu hotuna da suka yi ta yawo a baya inda ake cewa za mu yi aure ko kuma soyayya ce a tsakaninmu, to wannan dai a fim ne, ba soyayya ba ce irin wacce ake tunani ta aure. Amma dai Sadiq Sani Sadiq masoyina ne, domin ɗan uwana ne musulmi, kuma musulmi ɗan uwan musulmi ne. Daga ƙarshe fitacciyar jarumar Rahama Sadau inda ta miƙa godiyanta ga dukkanin masoyanta da kuma ta ce su ci gaba da haƙuri da duk irin abin da za su ga wasu suna yi ko kuma suna surutai a kai, inda ta ce tana ƙara godiya a gare su. Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar